عبد الرحمن أنه سمعها تقول: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المختفي والمختفية، يعني نباش القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa wannan masallaci mai albarka, markazin sahaba, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. Yau muna Lahadi ta 8 ga watan Sha'ban na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya harhaɗa mu a wannan masallacin domin sauraren nasa'ihu da kamar yadda muka ji ne, har yanzu muna cikin Kitabul Jana'iz. Yau muna babu ma ja'a fil muhtafi, wato babu mai bayani akan mutum da yake koya ya koya kansa, bayan ya koya kuma ya shiga makabarta ya sata. Wannan shine za mu ji hukuncin mai sata a makabarta. حدثني يحيى مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن أمه أمرا بنت عبد الرحمن أنه سمعها. Wanda shi Abu Rijal wanda ake kira Muhammad bin Abdurrahman, shi ya ji uwarsa wanda ake kira Amra binta Abdurrahman. Mun gane? Ita Amra binta Abdurrahman, sannan kuma ta haifi ɗa, ta sami mai kuma Abdurrahman. Mun gane? Abu Rijal Muhammad bin Abdurrahman an ummihi. Wace ce ummihi? Eh, wace ce ummihi? Amra. Amra ita bintu Abdurrahman ce. Sannan shi Muhammad ba bin Abdurrahman. Ka gane? Shi ma bin Abdurrahman, amma dan Amra ne. Amra ya ta haifi Abdurrahman, Muhammad kuma ɗansa ne. Muhammad kuma ɗan Abdurrahman ne. Mun gane ko? Annaha sami'a, annahu sami'aha, shi ya ji, shi Muhammad bin Abdurrahman ya ji Amra ta kulu tana cewa lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mukhtafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ani mai koya har ya shiga makabarta ya ɗebo likkafani ya je abin da zai yi da shi, ko ya sai ko ya yi tsafi ko ya wani abu. Mai ciro likafani a makabarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa albarka. Allah ne shi. Wal mukhtafiya, haka mace da take koya a hankali a hankali ta shiga makabarta, har da mata ba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke shiga makabarta suna yin satan likafani don wasu bukatoci nasu, ko su sayar a yi tsafi, ko su yi tsafi, ko su yi wani abu dai, amma suna sata a makabarta kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai yanzu ne aka fara ba. Mun gane? Sata makabarta ba yanzu ne aka fara ba, kawai dai shi na wancan lokaci ya tsaya akan likafani. To yanzu hadda sassan jiki, sashen jiki, hadda jiki ake sata yanzu a makabarta. To hukuncin mai haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ane shi. Mun gane? Yani nabashiyil qubur shine masu tona kabari suna ciro likafani. Allah ane su, la'anannu ne a idon addinin musulunci. Na.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول: كسر عظم المسلم ميتا ككسره وهو حي، تعني في الإثم.
Aisha radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kanat taqul, ta kasance tana cewa kasru azmil muslim maitan ka kasrihi wa huwa hayyun. Aisha ta ce hukuncin karya kashin mutum wai din ya mutu a ce a karya haka a je haka, a tace ai da karya shi yana raye da karya shi yana mace duka ɗaya, hukuncin su guda fil ism, a wajen zunubi. Mun gane? Ko ya mutu ba a karyawa, haramun ne, zunubi.
Yadda ba a karyawa yana raye zunubi ne, haka ko ya mutu ba a karya kashinsa zunubi ne. A bar shi kawai a saka shi haka. Mun gane? Ta'alifil ism, wato zunubin duka guda ne, da yana da rai da ya mutu ba bambanci. Kada a ce wai ai ya mutu ba wani abu yanzu, a alfarmar shi duka ɗaya ce. Da yana da rai da ya mutu alfarmar musulmi guda ɗaya ce. Mun gane? So ba kyau karya kashin musulmi ko da ya mutu. Na.
جامع الجنائز. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت وهو مستند إلى صدرها وأصبت إليه يقول: اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى.
A wannan hadisi na Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, akhbaratu annaha sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato ita Aisha ta ba Abbad bin Abdullah ibn Zubair, ta ba shi labarin cewa ita ta ji a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa qabla an yamutu, kamin ya mutu shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mustanidin ila sadriha, alhali yana kwance ya jingina akan kirjinta, wa asgad ilaihi, sai ta saurare shi haka yana gincire yana kwance a jikinta tana saurare abin da yake faɗa. Mun gane ko? Sai ta ji ya kuli yana cewa Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, ya Allah ka tausaya mini, ka ji kaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, ya Allah ka hada ni da ar-rafiqul a'la, wato min allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sune ar-rafiqul a'la, annabawa da salihai da shuhada. Allah ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam har yana halin ɗaukar rayuwa, annabi ne ba matsayinsa martabarsa annabi ne, amma yana cewa Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mini. Kuma ya tabbata jazaman kada gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Amma duk da haka yana roƙon Allah, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, haka yake roƙo har ranar mutuwarsa. Aisha ta je yana cewa Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. To ina gare mu ba su baki kawai, baki baki baki, mu ne kaza, mu ne kaza. Wani ba ruwan shi da istighfari, ba ruwan shi, shi gane yake kamar ya hau tudun nasira saboda yana bin wani tsari. To ba haka ba ne, kada ka yi rudi kanka, ka yaudari kanka, ka tsaya ka addinantar da rayuwarka ga Allah subhanahu wataala, ka bi Allah, ka yi biyayya ga Allah, shi zai cece ka kawai. Wannan shine hanya. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي يموت حتى يخير. قالت: فسمعته يقول: اللهم الرفيق الأعلى، فعرفت أنه ذاهب.
Har yanzu dai daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kala tace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min nabi, ba wani annabi ya mutu hatta yuhayyar, wanda zai mutu face sai an bashi zaɓi. Kana son ka je wurin Allah ko kana son ka saura a duniya? Kala sai ta ce fa sami'tuhu yaqul, da aka bashi zaɓi, Aisha ta ce sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma rafiqal a'la, ya Allah ar-rafiqal a'la, ya Allah kai nake so, wato ina son haɗuwa da kai, Allah nake so, wato ya zaɓi komawa ga Allah. Mun gane? Fa'ariftu annahu zahir, sai ni san cewa lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi, zai rasu. Kuma haka hadisi ya tabbata a Buhari da Muslim, innal abda khayyarahu ma bainahu wa baina ma indahu. Mun dai hadisi a Ahkamul Janaiz, ya ce bawa Allah ya ba bawa zaɓi, ko ya zauna duniya ko kuma ya zaɓi Allah. Fahtara ma inda, sai ya zaɓi wurin Allah kawai shi bawa, wato ya zaɓi ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun gane, sai Allah ya karɓe shi. Kuma shine Aisha take gaya mana, ko wani annabi za a bashi zaɓin zaman duniya in yana so, a bar shi din, sai ya zaɓi zuwa wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi na.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، يقال له: هذا مقعدك حتى يبعثك الله إلى يوم القيامة.
Wannan hadisi na Nafi anna Abdullah Ibn Umar kala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum idza mata, dayanku idan ya mutu, urida alaihi maqaduhu bil ghadati wal ashi, za a nuna masa mazaunansa bil ghadati wal ashi, safe da yamma, a fassara ta farko. Mun gane ko?
نعم.
Ko kuma iza urida alai, wannan haka ake fassara, kowa haka yake fassarawa, amma dai fassara haka to yana ɗauka abin da wata ma'ana, domin hadisin Anas ya nuna za a gitta mishi ne mazauninsa sau ɗaya, kamar yadda ya ce innal mayyita idza wudi'a fi qabri, idan mamaci an aza shi cikin kabrinsa, wa tawalla anhu ashabu, mutanen suka juya baya, fa innahu la yasma qira'ani ali, shi mamacin yana jin har tafiyarsu, sautin takalminsu yana ji. To nan mala'ika zai zo ya tambaye shi daga abubuwa guda uku: ubangijinsa, addininsa, sannan annabinsa. Idan ya karɓa, alhamdulillah, komai ya yi kyau. Idan bai karɓa ba, nan problem zai zo. To nan sai a ce mai wannan za a nuna mishi mazauninsa na aljanna da mazauninsa na wuta. Idan ya karɓa, sai a ce wannan shine mazauninka na aljanna, Allah ya musanya ma shi, wannan shine mazauninka na wuta, amma Allah ya musanya ma shi da mazauninka na aljanna, saboda haka zaka saura a cikin kabarinka har ranar kiyama. In kuma dan wuta ne, sai a ce ga aljanna ga wuta, amma aljanna an canza ta, an baka mazaunin wuta, saboda baka yi aiki ba, ka karɓa ba, kamar munafiki ko kafiri. Mun gane nunin da aka yi mishi ko? To shine sai wannan hadisin ya zo ya ce bil gadati wal ashi, za a yi ma da safi, za a yi ma da yamma. To fasara kyaukyawa shine inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil gadati, mamaci idan ya mutu za a nuna mishi mazaunin shi da safe, idan da safiyar rasu to lokacin za a nuna mishi. Wal ashi, in kuma da yamma ne, da yamma za a nuna mishi mazaunin sa, ƴan uwa sun tafi sai a nuna mishi. Wato ya danganci lokacin da ka mutu. In dukan rana ne, to a ranar za a nuna maka, ba dare ba. In dare ne kuma, a daren za a nuna maka, ba kuma dare ba. Kaga ya zo guda kenan ko?
نعم.
Sai daidai da hadisin Anas.
نعم.
Mun gane wannan ita ce fassara ta biyu, ita ne fi raja'a zuwa gare ta bisa ga bambanta abun nuna shi so biyu.
نعم.
Saboda hadisin Anas.
نعم.
In kana min ahli janna fa min ahli janna, in ya kasance dan aljanna ne to shi dan aljanna ne. Wa in kana min ahli nar, in kuma ya kasance yana cikin yan wuta, fa min ahli nar, to shi dan wuta ne. Yuqalu lahu, sai a ce masa haza maqaduka hatta yab'asaka Allah ila yawmil qiyamah. Wannan shine makwancinka, zaka saura a ciki har ranar da Allah ya tashe ka, ranar kiyama kenan. Mun gane haka mutum zai saura, ko dan aljanna ne ko dan wuta ne, dan zai saura sai lokacin da aka yi bushi, aka yi hisabi, sannan kowa a bashi wurin zamansa.
نعم.
Saboda Allah ya ce wal waznu yawma iznil haqq, shi awo gaskiya ne, kowa sai an yi ma'awo. Na.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل ابن آدم تأكله الأرض إلا عجب ذنب منه خلق وفيه ركة.
Wannan hadisi na Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adam ta'kuluhu al-ard, ya ce dukan bani adam ƙasa tana cin su, illa ajaban zanab, sai dai kawai abin da ba za ta iya ci ba sai wani zarganniyar ƙashi a jikinsa a bayansa, ƙarshen ƙashin gadon bayansa.
Mun gane ko? Ana kiransa ajabar zanab. Da Hausa ne za mu ci shi. Eh? Eh? Tsara ko? To gaji tsara. Sai wannan kawai tsara. Min khuliq, da gare shi aka halitta shi, daga wannan tsara aka halitta shi. Wata halitta da ta tashi daga tsara ta tashi ta kowane bil adam, amma asalin halitta mutum min nutfa ne. Amma nutfa aka tara wannan kashin, sai aka tayar da mutum daga gare shi. Wa fihi rakkab, kuma a cikin wannan tsarar tashi, kashin tsarar nashi, a ciki ne za a hawo hawa mutum ya tashi ya koma mutum, a cika shi ya koma yadda yake. Mun gane ko? Haka kowane bil adam ya mutu ƙasa za ta, wannan shine galibi. Amma akwai wanda ƙasa ba ta ci, kamar annabawa da wasu mutane daban waɗanda Allah ya ba special consideration. Za a gane su a cikin ƙasa yadda aka sa su, ko shekara nawa haka suke. Su wannan ba ƙasa ba ta taɓa su. Bayan umarni ne aka ba su dole ƙasa ta ci kowa ba, ba ta dai taɓa kowa, tana taɓa kowa, amma akwai wasu wanda sun fita daga wannan taɓi. Wannan shi an galibi. Mun gane?
نعم.
Ƙasa tana cin komai, shine galibi, da mutum da ya ce da wane ne, komai tana iya canye shi. Wannan shine galibi. Amma akwai wasu, akwai exception. Wasu annaba san ƙasa ba ta taɓa su, wasu mutane kuma daban ƙasa ba su taɓa su, kamar yadda aka sha ganin wannan a fili-fili, an buɗe kabari an gan shi kamar yadda aka sa shi. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك الأنصاري أنه أخبره أن أباه كعب بن مالك كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما نسمة المؤمن طير يعلق في شجر الجنة حتى يرجعه الله إلى جسده يوم يبعثه.
To wannan hadisi na Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik ya ce annahu akhbarahu anna abahu Ka'ab bin Malik, shi Abdurrahman ya ba bin Shihab labarin cewa ubansa shi Abdurrahman bin Ka'ab ya bashi labari, kana yuhaddis, ya kasance yana ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nasmatul mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa rai, mun san rai ruhi ko, shine nasma, ruhi na kowane mai imani, ƙwairun, akan mayar da shi tsuntsu, ya alaƙu fil janna, yana cin abinci fi shajar janna, a cikin icciyar aljanna.
نعم.
Wata haka yake kai da kawo yana cin itacen aljanna. Kowane rai, rayuwa ta musulmi mai imani, to aka juya ta sai a mayar da ita tsuntsu, tana yawo a cikin aljanna, tana cin itatuwan aljanna, su ne abincinta. Mun gane?
نعم.
Hatta yarjahu Allahu ila jasadi, har lokacin da Allah ya mayar da shi zuwa jikin wannan rayuwar. Wannan rayuwar. Mun gane rayuwa, ai rai muke cewa rayuwa.
نعم.
Saboda Bahaushe bai manta tsakanin ruhi da rayuwa ba ko? Me ya ce wa rayuwa? Ka ƙasar da rai kana, ka kasance da rai kana kai da kawo ko? Wani yana rai. Don karɓi ruhin ka ba. Rai, to shine ranka. To rai dai za a mai da ita aljanna, sun so tana yeko cin itatuwan aljanna har sai lokacin da Allah ya mayar da shi yau mai yafasu. Yaushe za a mayar da mutum? Ranar da Allah zai tashe shi. To sai a mayar da shi, an yi bushin ƙaho na ɗaya, a mayar da shi kowa ya mutu, na biyun sai a yi bushi, sai a mayar da rai kowa ya tashi zuwa mahshar. Wannan shine yau mai fasu yau mai fasu Allah jami'a. Wannan shine rana. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: إذا أحب عبدي لقائي أحببت لقاءه، وإذا كره لقائي كرهت لقاءه.
Wannan hadisi na Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah tabaaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce. Wato wannan shi ake kira al-hadisul qudus. Ma kana ma'anahu min Allah wa lafazuhu min rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine hadisin da ya kasance ma'anarsa daga wurin Allah ta fito, amma lafazin da aka yi amfani annabi ne ya faɗa. Mun gane?
نعم.
Yace ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce iza ahabba abdi Liqa'i ahabbtu liqa'a. Allah subhanahu wataala ya ce idan bawana yana son haɗuwa da ni, wato yana son ya mutu, to ni ma ina son haɗuwa da shi, ni ma ina son ya mutu. In kana son haɗuwa da Allah to ka so mutuwa, amma ba wai ka kashe kanka ba. Wannan in ka kashe kanka to Allah zai haramta ma aljanna, saboda hadisin ay badarani abdi bi nafsihi fa haramta alaihi aljanna. Bawa yayi min gaggawa da ransa, na haramta masa aljanna. In dai kana son ka mutu lokacin da Allah ya neme ka, to Allah yana son. Ban kana son ka fita, ka fita, ka fita, to wannan wani abu ne daban. Wa iza kariha liqa'i, idan bawa na kuma ya ki son haɗuwa da ni, karihtu liqa'a, ni ma sai in ki son haɗuwa da shi. Ba ka son haɗuwa da Allah, kai shi ma Allah baya son haɗuwa da kai, shikenan. Kuma za ka tafi ne. Gara ma ka so haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya so ka. Mun gane ko? Su saboda haka mu so haɗuwa da Allah naturally, idan mutuwar mu ta zo mu so haɗuwa da Allah. Wannan shi ne. Na.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل لم يعمل حسنة قط لأهله: إذا مات فحرقوه ثم اذروا نصفه في البر ونصفه في البحر، فوالله لئن قدر الله عليه ليعذبنه عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين. فلما مات الرجل فعلوا ما أمرهم به، فأمر الله البر فجمع ما فيه، وأمر البحر فجمع ما فيه، ثم قال: لم فعلت هذا؟ قال: من خشيتك يا رب وأنت أعلم. قال: فغفر الله له، فغفر له.
To, a wannan hadisi mai tsawo kamar yadda muka ji, hadisin Abu Hurairah, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala rajul, wato wani mutum ya ce, ba kuɗi kowa ne ne ba.
نعم.
Lam ya'mal hasanatan qattu, bai taba aikin kyautawa ba. Hasana ba da hasana ake samu aljanna ba ko? Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. To shi bai taba hasana ba qattu, a rayuwarsa bai taba aikin alheri ba ma'ana. Mun gane ko? To sai ya gaya ma ahalihi, ya gaya ma iyalinsa cewa iza mata, idan ya mutu, fa harriqu summa nisfahu fil bar wa nisfahu fil bahr. Yace gaya ma iyalin cewa idan ya mutu, ya ce ma iyalin shi fa harriqu, idan ya mutu, annabi yake ba da labari abin da ya faɗi, saboda haka zai faɗi da lafazin shi da yake magana da shi.
نعم.
Sai ya ce ya ce musu idan ya mutu su ƙone shi, a ƙone shi kamar yadda Indiyawa suke ƙone mutane. Kun ga yadda ake ƙone mutane? Idan mutum ya mutu su gawa ƙone ta ake yi, wai shi a sallar jana'iza. A banka mata wuta, itatuwa masu tsada, a sa mai, a banka mata wuta, suna kallon ta sai ta ƙone duka. Kun gane? Su mazro ne saho filbar, sannan aka ƙone shi a to a tattara wannan tukar tashi, a raba ta biyu, rabi a sake shi ga iska a tudu, kawai ya bi iska. Mun gane? Sannan nisfuhu fil bahr, sannan rabin kuma shi kuma a je a teku, a je a watsa shi ya bi ruwa kawai. Abin da ya wasiya da shi kenan idan ya mutu. Bai taɓa yake alheri ba, kuma ya ce in ya mutu shi abin da yake so a kona shi. Ya an kona a raba biyu, rabi a saka ma iska a waje, rabi kuma a saka ma ruwa a ce gulbi ko teku, a saki rabin cin ita tafiya kawai ya huta wata. Mun gane? Fa wallah, sai ce wallahi la in qadara Allahu alai, ya ce idan Allah ya samu ikon a kansa, la yu'azibanna, lalle Allah zai yi mishi wata irin azaba, azaban la yu'azibuhu ahadan min al'alamin, azabar da bai ba zai taɓa wa wani mutum irin ta ba a cikin mutane, duk halittu. In Allah ya samu iko, haka shi yake cewa azabar da za a yi mai kan ba wani mahaluki da za a yi wa wannan azaba ne. Wai wannan mutum wani irin zunubi ne yake aikatawa kenan? Bai dai taba ya ta alheri. To kuma ya ce za a yi mai azabar da ba a wa wani mutum ita. To wani irin zunubi ne yake aikatawa? Allahu a'lam. Falamma mata rajul, kuma lokacin da mutumin ya mutu, wannan wasiyar da yake kenan. So lokacin da ya mutu, fa'alu ma amarahum bi, Kuma suka aikata abin da ya hore su da shiya, tun daga wasiyar da yi a kona a kona, rabi tudu rabi rafi. Fa amara Allahu ilbar, sai Allah bayan ya mutu sai Allah ya hori ilbar tudu, inda aka fara sheke da farko ko, sai ya ce tudu duk ya tara nashi rabon, shi ma ya tara nashi rabon. Aka hori kuma amara albahar, shi ma gulmin aka hore shi aka ce shi ma ya hada nashi, shi ma ya hada nashi ya fito da shi wai. Fa jama'a ma fihi, sai ya hada duk abin da yake cikin sa ya fito da shi wai. Sun makala, sannan Allah ya muni ya tashi wannan bawa ne. To bayan ya tashi sai Allah ya ce mashi lima fa'alta haza, saboda me kai wannan? Qala min khashyat, sai ya ce Allah tsoronka nake yi, ya Rab, tsoronka nake yi, wanta alam, kuma kai ne mafi sani, ka san ina tsoronka. Qala fa ghafara lahu, mai ruwa ya ce sai Allah ya gafarta mishi. To bai taɓa yake alheri, kuma ya ce azaba ta za a yi mishi ta fita kowa, da kuma gashi Allah ya haɗa shi kuma ya tadda shi. Aka tambaye shi me yasa kai haka, ya ce ni ya ce saboda yana tsoron Allah. Wallahu a'lam. Yadda kuka ji haka wani, wallahu a'lam. Ko mu tafi ko ba zai eh sauran guda nawa? So hadisi huɗu ko mu tafi? Eh, wallahu a'lam.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يحودانه أو ينصرانه كما تناتج الإبل من بهيمة جمعاء هل تحس فيها من جدعاء؟ قالوا: يا رسول الله، أرأيت الذي يموت وهو صغير؟ قال: الله أعلم ما كانوا عاملين.
Wai abin da ya sani ce wallahu alam, wani abu ne ke tunani. Mutumin ne ya mutu ne kamar ba musulmi ba. Ko? Ko musulmi ne ya mutu? Eh?
Ba a bayyana ba.
To inda musulmi ne ya kamata ya aiki alheri.
Cewa ba cewa kana mimman kana kamar
Eh, tafi da abin da muke magana ko mai man kana kawai shi ya yake wai. Shi musulmi ne ko musulmi ba ne, shi dai nake son gani.
Musulmi.
Bai taɓa aikata alheri. Ka kusa iya ce la ilaha illallah ya alheri.
To aiki ne ake magana ba na
Aiki abu.
To amma ai aiki ne cewa la ilaha illallah.
Yana yiwa musulmi ne, amma tun da ya daidaita da Allah ya rabu sallar sa ya kaɗaita Allah
Malam, wata ruwaya na ga ya ce an ce ka a sha giya ya sha, ka a yi zina ya yi, duk wani aikin da aka hana
Eh.
Amma dai ya yi imani.
ya aikata su.
Eh, to bari in gyara muku, ai akwai ruwaya da ma da tattaho, amma ruwayar da'ifiya ce. Amma yana yi wa bi majmu'u turuqil hadis yakunu hasanan ko sahihun li ghairihi. Imam Ahmad ya yi ruwaya daga Hasan al-Basri, daga Muhammad bin Sirin an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ruwayar mursala ce ko? Suka ce lam ya'mal khairun qat illa at-tauhid. A wannan ruwaya ta Imam Ahmad ta fito haka. Bai taba aiki ba sai wannan tauhid da kake faɗi. Ya musulunta bai yi aiki ba. Ko ba haka ba? Ai ga waccan ruwaya, amma ruwayar mursala ce ai Hasan al-Basri bai iya ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko shi ko bin Sirin. Abin da yasa bai saurin kawo muku wannan ruwa, amma ruwaya kuma tana da wata, akwai wata ruwaya ne wanda ya hada ta da wannan. To hadisin bi majmu'u turuqi yana iya zama hadisi sahihi. Kun gane? Sabon da nake cewa shine mu dai ba wannan, mu ci gaba da hadisin. Mu dai ba wannan. Eh, kace me? Hadisin Abu Hurairah hayyar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Kowane maulud yuladu ala al-fitra. Kowane wanda ake haihuwa ana haihuwarsa akan fitra. Menene fitra? Ashhar at-tafasir na fitra shine ana haihuwarsa kan addinin musulunci. Fitra addinin musulunci. Amma akwai wasu fasarori da dama da aka yi. Kowane wanda aka haifa za a haife shi ne a bisa addinin musulunci.
Fa abawahu yuhawidani, sai dai iyayensa ne za su mayar da shi ba Yahudi, amma musulmi yake haihuwarsa. Aw yunasirani, ko kuma su ne za su mai da shi annasara, in nasara ne. Kama tanasajul ibil min bahimat jam'a. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda kuke gani dabba kamar raƙuma, raƙumi, raƙumai, kun ga suna haihuwa, su ne ake kira bahai, shine bahima jam'a. Su ne kun ga suna haihuwa za su haifi abin da aka haifa jam'a, wato mai kammalalla halitta, komi nashi a cike zai kyawu, babu wani aibi a cikinsa. To haka shi ma mutum in ka ganci da aibi to daga iyaye. Yadda ka ga dabba ana haihuwarta lafiya lau daga iyayenta ba wani abu, to haka mutum ka gan shi da aibi na addini to daga iyayen da su ne suka mai da shi mai wannan aibi saboda yahudanci ko nasaranci ko majusanci, aw majisani, domin akwai majisani su mai da shi majus. Kun gane? So haka yaro yanzu misali kamar yadda kuke jin asibiti suna cewa a je a yi gwaji kamin a yi aure. So in baka je ka yi gwaji baka je ka fada mai sikila, to haka za a haife shi da sikila yadda uwayen suka haifi wannan mai sikila, haka shi ma zai haifa ma mai sikila shi kanshi. Amma in lafiya lau suke za a ga an haifi abu lafiya lau, babu wani so ba ne, babu komai. Saboda haka a je asibiti, asibiti aikin su ne, fannin su ne, domin ka samu ya'ya na gari. Kada ka je ka ɗauko wanda yana da wani genetic rashin lafiya, sai kuma zai samu naka iyali kai kanka da ka ɗauko wani inherited wannan abubuwa na gado, na rashin lafiyoyi na gado na gidaje. San babu gwaji, kai ma haka yadda ta taho da shi haka za ka ɗauke shi, kuma haka za ka haifi yaya da shiya. To sai yasa ake son gwaje-gwaje, ba yahudanci ba ne kamar yadda ake faɗa, ba yahudanci ba ne. Qalu ya rasulullah, suka ce hal Yusuf ya min jada'a, ko kana jin jada'a, kana ganin wata jada'a mai yankakken kunne ko mai aibi? Ba ka gani. In ka ga yankakken kunne ko aibi to ya faru ne daga asalin abu wurin haihuwa, haka suke, haka aka ɗauko su. Mun gane ko? Ya faru dai ne daga baya. To haka in ga mutum ya kafirce, to asalin shi dai musulmi, kafircewa ya saboda iyayen sun mai da shi haka, ko ya zama kirista saboda iyayen su kirista. Mun gane wani hadisi, hadisin Anas ne kowa ne ya ce halattu ibadi kulluhum hunafa fashtalahum shayatin. Bayuna duka na halitta su ne hunafa, lafiya lau, hunafa, lafiya lau madaidaita akan addini, amma sai shi dan ya ja su. Kaga shi dan shi ya ja su suka kauce. Mun gane? Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, ara'aita allazi yamutu huwa saghir? Suka yi tambaya suka ce ya rasulullah, yan haka ne to mutumin da ya mutu yana yaro shi ko meye hukuncin sa? Qala Allahu a'lam bima kanu amilu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to wannan dai Allah ya san me za su yi in sun girma. Wannan gaibu mu san abin da za su yi in sun girma ba, saboda haka Allah shine mafi sani, saboda haka shi zai ba su makomar da ta dace da su. Mun gane wannan da ya kamata, saboda wannan abu yana da low. Eh, mu tsaya nan kawai saboda cajin yana da. So wannan shi ne mu yi haƙuri satin sai mu yi shi. So haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.